Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata gare ku bayin Allah masu albarka. Wato asabaru shine haƙuri. Da Larabawa ba su da wannan kalmar a cikin ƙamus ɗinsu. Amma duba da yadda suka ga yanayi da wanda ake masa laifi ko ake cutarwa yake shiga, da irin yadda yake jurewa ko take jurewa kamar ba a yi komai ba, sai su ga wannan al'amarin ya yi kama da wata bishiya da suke kiran wannan bishiyar asabura. Wato wata itaciyar bishiya ce da take da mugun ɗaci. Daga lokacin da mutum ya samu ya ɗanɗana ta a bakinsa, to za ka ga kalar, wato a fuskarsa, kalar fuskarsa ya sauya. Kalar fuskarsa ya sauya saboda ɗacin wannan bishiya ɗin. To sai suka ciro sunan asabura, sai suka ce to wannan bishiyar ta yi kama da wannan da ake cutarwar, amma ya jure ya yi kamar ba a cutar da shi ba. To kun ji inda suka samu kalma ta asabura. Kuma duk wanda ya ɗauki hanya ya zaɓi ibadar haƙuri, to ya zaɓi wata ibada da yanzun nan za ka gan shi a cikin aljanna. Ba ibadar da take kai mutum zuwa ga aljanna yanzu yanzu irin ibadar haƙuri, babu ita. Duk wata ibada da za ka yi, Allah ya sanya mata limit, iyaka, ga yanda za a baka. Amma da Ubangiji ya zo magana akan haƙuri da masu haƙuri, sai ya ce innama, adatu hasirin, innama iyaka, duk abin da za a faɗa yanzu ba abu na gaba na biyunsa. To sai Allah ce innama iyaka yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Za mu ba wa masu haƙuri ladan haƙurinsu ba tare da mun lissafa musu ba. Mai haƙuri ne yake da wannan kalma. Yasa in ka ɗauki layin za ka yi haƙuri, ka ɗauki ibadar da ta fi azumi wahala, ka ɗauki ibadar da ta fi sallah wahala, ka ɗauki ibadar da ta fi aikin hajji wahala, ka ɗauki ibadar da ta fi gina masallaci wahala. Kuma wani abu da Allah ya yi wa masu haƙuri shine duk wanda yake tunkarar wani abu a duniya ko a lahira ne, idan ya gabatar da haƙuri a gaba, to sai ya kai zuwa ga wannan abu. Duk abun da kake so ko kike so a duniya, sai ka gabatar da haƙuri ne a gaba. Sai ka gabatar da haƙuri a gaba, to sai ka kai zuwa ga wannan abun. Mu ɗauki misali, kana neman aure, to in ka gabatar da haƙuri za ka yi nasara. Kana kasuwanci, in ka gabatar da haƙuri za ka yi nasara. Subhanallah. In ka gabatar da haƙuri za ka yi nasara a kasuwancinka. Kana siyasa, in ka gabatar da haƙuri za ka yi nasara. Kana da'awa, in ka gabatar da haƙuri za ka yi nasara. Kana karatu, in ka gabatar da haƙuri za ka yi nasara. Duk abun da ka gabatar da haƙuri, subhanallah. Duk abun da ka gabatar da haƙuri a kansa, to sai ka yi nasara. Na haka bayin Allah, al'amari na haƙuri babbar ibada ce. Mai ƙoƙari mu dage, mu nemi taimakon Allah ya sanya mu cikin masu haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.